Daga can, daga sannan sadda manzo Shehu Tijjani ya samu wanga sirrin, ya samu wanga falilar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to iltifatun waiwaye to lam yabqa, bai rage ba, bai saura ba, li sahabihi, ga dukkanin sahabban Shehu Tijjani. Wai kamar shi ma yadda manzo Allah ya ce mai daga yau bai da wani shehi in ba shi ba, kuma duk ya aje sauran shehanne gaba ɗaya, haka nan su ma sahabban Shehu Tijjani daga sannan su ma babu su, babu waiwayawa ga sauran shehannai ko sauran waliyai da niyyar biɗan wani madadi ko wani sirri na zuwa ga Allah ta hanyar su. Saboda tun da daga sun riƙa Shehu Tijjani, to kai tsaye na kai tsaye sai ga manzon Allah. Da saboda haka babu sauran wani shamaki, babu sauran wani da za su wata hanya da za su riƙawa wadda za su kuma za su cewa da niyyar wai su samu fatahi cikin Allah ko su saru da manzon Allah in ba Shehu Tijjani din ba. To ya ce ila gairihi, zuwa ga wani shi Shehu Tijjani din. Haka nan kuma walar raja, kuma babu wata sauran ƙauna da ta rage ga sahabban Shehu Tijjani fil mashihati, a cikin sauran shehannai. Babu wani abu da zaka cewa kuma yanzu kana ƙaunar ka samu ga hannun wani shehi wanda ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba, ko kuma mu ce wanda ba Shehu Tijjani ba, in dai kana cikin ɗariƙar Tijjaniya. Kuma har ma yana cikin sharuɗin ɗariƙar wanda in haka kuskura kai haka nan, to shikenan ɗariƙar Tijjaniya ka batta, saboda ka saba sharuɗan ta waɗanda ba a taɓa, saboda wancan sirrin ka rushe shi kenan.